الرحمن الرحيم.
حد الصحيح مسند بوصل عدد زائدا عن ولم يكن شذا ولا معللا، والفرق في الصحة والضعف على ظاهره للقدر إلا ما هوى كتاب مسلم أو الشيء في سوى أن تكادوا قبل صلاح رجعها قطعا به وكم إمام جنحا. والنووي رجع في التقرير ذنبا به وفتحه ذو تسوير. ليس شرطا عدد، ومن شرر رواية اثنين فصاعدا جلت. والوقف عن حكم لمتن أو سند بأنه أصح مطلقا أصح
أصح لأنه أصح مطلقا أصح.
لأنه أصح مطلقا أصح. حد الصحيح.
Haddin hadisi wanda yake ingantacce, in za a ba da ta'arifin hadisi wanda yake ingantacce, sai a ce shine hadisi wanda yake ya cika sharuɗa guda biyar.
مسند بوصله.
Musnadun, wato ya zamo an jingina shi zuwa wanda ya faɗa. Bi waslihi, sharaɗi na farko ko ya zamo muttasili ne. Isnadinsa da aka kawo ya samu ittisali. Hadisi sahihi shine wanda yake an kawo isnadinsa, a isnadin nan ko ba a sami inqidari ba. Shi yasa da aka ce bi waslihi, wanda yake munqadi ya fita, mu'urali ya fita, mursali ya fita, mu'allaki ya fita, duk waɗannan ba ittisali a cikin su. Duk waɗannan nau'o'i ba ittisali a cikin su, shi yasa ba za a ce ingantattu ba, sai in an samu ta wajen da suka zo ya zamo akwai ittisali.
نعم. بنقل عدل.
Sharaɗi na biyu ya zamo da shirowar ko wanda yake adali, ya zamo hadisin nan ya samu kaiwa ƙarshe ta fuskar karɓowar wanda yake adali. Wanda yake hadisin da yake karɓowar wanda ba adali ba, to wannan ba ingantacce ba ne. Kamar wanda ake ganin yana da rauni ko kuma ya zamo ai ba a san shi ba, ruwayar wanda yake majhuli.
ضابط.
Sharaɗi na uku ya zamo shi adalin nan mai kiyayewa ne. Ya zamo mai kiyayewa ne, wanda kiyaye wannan yadda za a faɗa nan gaba iri biyu ce. Akwai kiyayewa ta zuci, shine wanda hadisin duk da ya ji ya haddace, ya kiyaye da ka, zai iya kawo shi da ka, da kiyayewa ta ka kenan ta zuci. Akwai kuma kiyayewa ta rubutu, shine ga hadisin da ya ji ya rubuta, ya ajiye shi waje amintacce, ya tabbata wani ba zai sadu da inda ya ajiye ba, balle har ya ɗauko ya shafe wani abu ko ya ƙara wani abu. Balle har ya ɗauko ya shafe wani abu ko ya ƙara wani abu. Ba kamar yadda za ke samu masu sunan malamai ba, amma kuma ba adalci, ba ko ba kiyayewa. Ya zama ba kiyayewa, sai su dinga ɗaukar littattafan masu littattafai suna shafe abin da suka ga dama don bai musu ba, ko suna ƙara abin da ba su suka ga dama don su a ganin su wai haka ya fi zamowa daidai. Sai ka ga mahutasar a yanzu an ce ma babu fidda harafi. Mai motasar ko bai sa wani babu fidda harafi ba, ya sa babu ne, ya bar bayanin akan menene ga malamai wanda za a karɓa wajen su. Amma za ka kawai wani sai ce ai gara a ƙara fito da abun fili. Bayan duk yadda aka yi ƙoƙarin fito da shi fili, in ba a koma ga malamai ba, ba za a fahimta ba. Shi kansa wani wajen duk da kamar da yake yake sharhohi, aka ce to ya sa ya fito da shi fili, ba zai iya ba. Duk ya gama amfani da sharhohin ba zai iya fito da shi fili ba. Shi yasa haƙƙi yanda masu littattafai suka yi littattafan su abin musu haka. In kana ganin kai ga hanyar da tafi dacewa a yi, to ka zauna ka rubuta, sai ka fito da shi. Ta yi din nafin ya fi dacewa, amma dai yau da gobe Allah zai nuna wanne ya fi dacewa. Naka din tsarin da kake gani ya dace, shi kenan sai Allah ya tabbatar da shi. Eh, fa amma zabado fa yazabu gusa'a wa ma yanfa'u nasa fa yankusu fil ardi. Eh, in kana ganin ai akwai wani gyara, to ka zauna kai naka. Ka zauna kai naka. Yasa malamai suke faɗa a mahutarsa inda yake faɗan cewa fa mata da min haɗa min na kafin kammalu wa ɗayin aslahu, cewa cikawar fa ai a hakiya ba a matanin ba.
Malam bai izini ba wani ya masa karambani a cikin littafinsa. In ma gyarawa za ka yi, to kai sharhi sai ka gyara a sharhin naka, ka ce to kai kana gani a nan da kaza ake ai da ya fi. Amma ba ka ce za ka ɗau gundarin nassin nasa ka ƙara abin da kake ganin kai ya dace ba, ko ka shafe abin da kake ganin kai bai ma ba. Kaga kamar Sawi, tafsirin Sawi, akwai gurare da yawa bugun 'yan zamani da suke shafewa saboda ya kawo maganar da su ba ta yi musu ba. Tunda ba ta yi musu ba, me ya hakinta? Ba sai dai a shafe ba, ai sai a shafe ta. Shi yasa abin da ya musu shine daidai. Sun mai da kansu su ne haƙƙo, bayan ko cewa aka yi zalika da annan la huwal haqqu, amma su sun mai da kansu su ne haƙƙo. Duk fahimta an ta zamo ba tasu ba, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ko kai waye, ko kai waye, in kai fahimta ba daidai da tasu ba, to fa ba kai daidai ba. Shi yasa hadisin ya zamo wanda ya ciro shi adali ne, sharadi na biyu. Sannan kuma ya zamo mai kiyayewa ne, ko dai kiyayewa ta ka shine ya haddace, ko kiyayewa ta rubutawa shine ya rubuta, ya tabbatar ya rubuta, ya ajiye kuma inda wani ba zai ɗauka ba balle haye masa karambani. To ya zamo ko ya karɓo daga kamarsa, ya zamo haka abin ya ta tafiya har ƙarshen isnadin. Kowanne a cikin waɗanda suka zo a isnadin adali ne mai kuma kiyayewa.
فلم يكن شذا.
Ya zamo kuma sharaɗi na huɗu, hadisin nan kai ya zamo ya bauɗe. Kayu wanda yake adalin mai kiyayewa ya ruwaito hadisi amma ya zamo ya saba da wani adalin wanda yake mai kiyayewa wanda ma har ya fi shi. Ko shi kaɗai ya ruwaito shi haka, wasu adalan biyu ko uku su ga yanda suka ruwaito hadisin. To a sannan yanda za a faɗa nan gaba, ruwayar shi wannan sai a ce shazza ce. Hadisi shazzi ba ingantacce ba ne. Ta yi yana yiwa wanda yake adalin mai kiyayewar amma kuma ya iya kuskure, tunda mutum ne dai, ala kulli halin mutum ne dai. Duk zama wasu adali mai kiyayewa, wannan bai hana a ce an samu kuskure daga gare shi ba. Wa ma sumiyal insanu illa li mislihi wa lal qalbu illa annahu yatakallamu. To
ولا مؤلل.
Kada ya zamo kuma akwai illa a cikinsa, kada hadisin ya zamo da illa a ciki. Hadisin duk da yake mu'allali, to wannan ba ingantacce ba ne. To wannan sharuɗan su ne guda biyar ɗin. Shi zamowar ba illa a cikinsa shi ne sharaɗi na biyar.
والحكم في الصحة والضعف على ظاهره.
A galibi za ka ga malamai sun ce wannan hadisi ingantacce ne, wannan hadisin rarrauna ne. To ka gane irin wannan hukuncin da malamai suke faɗa ga hadisi ba wai suna nufin dole haka abin yake ba. Dan malamai masana sun ce ma hadisin nan ingantacce ne, ma'ana suna kyakkyawan zaton cewa hadisin ingantacce ne. Haka nan in sun ce ma hadisin nan rarrauna ne, ma'ana a zahirinsa sun ga cewa rarraunan ne, amma ta yi a hakika kuma ya zamo annabi ya faɗa. Dan wanda yake ake ganin yana da rauni bai da kiyayewa, to amma wani lokacin ta iya kiyaye, ta iya zamo ya kiyaye. Su tsarin malaman hadisi, idan ya zamo mutum ya ruwaito magana haɗari, amma a ciki a guda 80 aka samu ya faɗa yadda abin yake, bai mantuwa ba, amma a 20 ya yi mantuwa, sai su ce yana da rauni, don gashi yana mantuwa. Mantuwar da suke rangwame a kai bata wuce kamar matsalan a ce ɗaya ko biyu a cikin 100 ba. Ya zama to irin wannan ne sai su ce to yana da ɗan rauni ɗan kaɗan, amma dai bai kai a ce a kyala hadisinsa ba. Amma misalin ya kai 20 cikin 100, sai su ce a ai mai mantuwa ne, mai mantuwa ne. To amma ta yi wannan hadisin da ya ruwaito ya aka ce yana da rauni saboda zamowarsa akwai shi a shi wannan mutum din akwai shi a isnadin hadisin, yana cikin 80 ɗin da ya ruwaito su ba mantuwa. Ya ga zamo ingantacce kenan. Amma dai su malaman hadisi tunda sun ga sunansa a isnadin za su ce hadisin rarrauna ne. Shi yasa da ake cewa hadisi rarrauna ana nufin a zahiri. A zahiri ne yake rarrauna, ba wai lalle a hakika din ma rarrauna ba ne. Yadda can shi Iraki yake faɗa wa bis sahihi war ra'ifi kasadu fi zahirin lal qada'a. To
لن قدر.
Ba wai suna nufin yanke ba, Ba suna nufin dole haka abin yake ba.
إلا ما حوى كتاب مسلم.
Inda yake fa malamai sun yi yanke da cewa wannan ingantacce ne, lalle annabi ya faɗa. Har idan da mutum zai rantsuwa wallahi tallahi wannan in ba annabi zai faɗa ba to matarsa ta saku. Aka ce sai a yi hukunci da cewa matarsa ba ta saku ba. Shi ne hadisin da Muslim ya ruwaito. Hadisin da Muslim ya ruwaito banda wanda fa aka yi magana a cikinsa da cewa akwai kuskure. Akwai yan hadisai kamar 100 da wani abu a Muslim wanda aka ce gaskiya ba su cancanci matsayin da shi Muslim ya ba su ba, ba su kai a ce ingantattu ba ne. Tun banda wa'annan sauran duk wani hadisan da Muslim ya ruwaito, idan da mutum zai rantsuwa wannan hadisi wallahi in ba annabi ne ya faɗa ba matarsa ta saku. To sai a ce matarsa ba ta saku ba, an tabbata annabi ya faɗa. Amma in kamar Tirmidhi ne, hadisin da ya ruwaito wanda ake ganin zahirinsa ingantacce ne, amma dai shi ne ya ruwaito shi Tirmidhi. To yanzu sun wani ya rantse, ai wallahi tallahi wannan hadisi in annabi ba shi ya faɗa ba matarsa ta sako, sai a ce kai matar nan ta kafa za ta sako. Dan ba a tabbata cewa annabi ya faɗa ba, ana kyakkyawan zaton dai annabi ya faɗa. Ana kyakkyawan zaton cewa annabi ya faɗa. To, koko Buhari, hadisin da Buhari ya ruwaito, hadisin da Buhari ya ruwaito kun banda yan kaɗan da malamai suka ce akwai magana a kai, wannan an yi yanke cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أو الجبن.
Ya sa wanda duk ya rantsa akan wani a cikin cewa wallahi annabi ya faɗa an ba ka matarsa sakakkiya ce sai ya ce a matar ta ba za ta saku ba, an tabbatar annabi ya faɗa. To,
سوى من كبدوا.
in banda ɗan kaɗan a cikin Buhari da Muslim ɗin da malamai suka yi magana a kai suka ce ba su cancanci wato a ce sun ruwaito ba.
أو صلاح.
Wato nan gaba za a yi bayani akan adadin waɗannan hadisan a gaba ɗaya dai in an kaɗa na Buhari da Muslim ɗin sun kai kamar 214, wanda za a ga kamar Dara Kuɗi ne ko Abu Mas'ud Dimashqi ko Abu Ali al-Gassani al-Jayyani duk sun yi magana a kansu. To Ibn Salahi, Ibn Salahi wato Abu Amr Usman da Abdurrahman Ibn Salahi
نعم. رجح
ya rinjayar da cewa za a yanke da waɗannan cewa lalle annabi ya faɗa.
كالأرض. وكم إمام
Da yawa shugabanni da suka karkata ga wannan magana ta Ibn Salahi kamar Ibn Dahir Masalisi da Abu Nasarin da sirin su Ibn Kasirin su Ibn Taymiyya duk sun tafi akan haka.
جنح
Wa yau cewa wannan abin da suka ruwaito za a yanke da cewa annabi ya faɗa.
والنووي
Amma Shehu Muhyiddin Yahaya Annawawi
رجع
ya rinjara a littafinsa ta Karibu a cewa a'a ko wannan din ma ba wai za mu ce mun yanke lalle annabi ya faɗa ba, amma abin da yake akwai muna kyakkyawan zaton annabi ya faɗa.
والفتح ذو تسوي.
Amma a ce a yanken shi ya fi zamowa katarsa, shi kansa Suyuɗi ya karkata ga wannan magana ta Ibn Salahi, malamai da yawa sun karkata gare ta inda za a gani daga Itisaru Ulumul Hadisi na Ibn Kasir.
نعم. ليس شرطا عدده.
Walaisa sharɗan adadu. Shi fa hadisi ingantacce ba wai sharaɗinsa a ce sai wanda suka ruwaito shi sun kai biyu ko fiye da biyu ba.
نعم.
Ba kamar yadda Hakim ya faɗa ba. To,
ومن شرط رواية اثنين.
wanda ya sharɗanta ruwayar cewa mutum biyu ya ce hadisi ingantacce sai akalla an samu mutum biyu sun ruwaito shi sannan zai zama ingantacce. Fasa'ida ko fiye da biyu ya yi kuskure, shi ne kamar shi Hakim yanda wato Shu'abla yake faɗa wa Zaidul Hakimi ta'addudar ruwati lan yusallami a Sirajul Buhari.
جلس.
Ya faɗa wa Zaidul Hakimi ta'addudar ruwati lan yusallami, da Hakim ya ce wai sharaɗi ne ya ƙara cewa sharaɗi ne a ingantaccen hadisi ya zamo aƙalla mutum biyu sun ruwaito shi ko fiye da biyu, to wannan magana tasa malamai ba su yarda da ita ba.
نعم.
Za ka ce masa ma ya hadisi na farko a Buhari hujja ne a kansa, shine hadisin al'amalu bin niyyati, domin hadisin nan ba a san shi ba sai daga ruwa ya hayab ne, wato Sa'id ibn, wato Yahya ibn Sa'id al-Ansari, Yahya ibn Sa'id al-Ansari daga Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi, daga Alkamatu, daga Sayyidina Umar. Shi yasa dalili ne a matsayi huɗu. Wa kad yakunu mustamiran tatara na wa hadisi inna bal a'malu an umarin salasatu rijalu. Ya kace ai wannan kawai ya isa rashi a kansa. To alhamdulillah, ko ba mai nazmun nuhba ke faɗa wa laysa shar'an lis-sahihi fa'alani wa qadru man qala bi tawakkul wa laysa shar'an lis-sahihi fa'alani wa qadru man qala bi tawakkul. Ya a ce hadisi sai ya zamo azizi, wato sai wanda suka rawaito shi sun kai biyu, haka din ba sharadi ba ne a ingancin hadisi. Wanda ya faɗi maganar nan ma an ce imuwa. To.